ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا 8 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo 9 ga watan 4, 2022. Muna nan dai a aya ta 189 zuwa aya ta 195. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Waɗannan ayoyi da aka karanta, aya ta 189 zuwa 195, ayoyi ne da muka faɗi abin da suka ƙunsa jiya.
Dangane ga tambaya da sahabbai suka wa Annabi alaihi salatu wassalam daga hikima na yadda wata yake canzawa daga ƙarami ya koma babba, daga farko ya koma ƙarshe, da kuma hikima da ta sa Allah ya sanya lokaci tun daga ranaku, tun da sakanni zuwa mintuna, zuwa awanni, zuwa kwanaki, zuwa makonni, zuwa watanni, zuwa shekaru, zuwa ƙarni.
Na'am.
Ya ake tafiyar da wannan tsari? Mun ce Allah ta'ala ya tsara wannan ne domin mutane su san yadda za su dinga gudanar da al'amarinsu cikin tsari. To abin da za mu koya daga wannan ayoyi a matsala ta farko shine yas'alunaka anil ahilla.
Na'am.
Cewa wannan aya tana koya mana mahimmancin tambaya ga wanda bai san abu ba, kuma tana fito da darajar ilimi, cewa komai a yi shi da ilimi, kuma idan baka san abu ba baka da uzuri ka yi tambaya. Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Idan ba ku sani ba, ku tambayi masana sai su sanar da ku. Wannan aya tana ƙara tabbatar mana da cewa mutum ba shi da uzuri don bai sani ba, domin Allah ta'ala ya kasa duniya kashi biyu: ƙismun ya'lamun, ƙismun la ya'lamun. Allah ya kasa duniya biyu, wasu suna da sani, wasu ba su da sani. Sai Allah ya wajabta wa kowane ɓangare abin da zai yi, ya wajabta wa masana su sanar, ya wajabta wanda ba su sani ba su koya. To in kaga babu ilimi a cikin al'umma, ko na addini ko na sana'a, to lalle ɗayan biyu ne ya faru: ko dai masu ilimin ba sa koyarwa, ko marasa ilimin ba sa koyo. To in ko ba a koyarwa, ba a koyo, to dole ilimi zai mutu. Kuma idan masu ilimi suna ƙarewa, wasu ba sa koya, to za a wayi gari babu ilimi. Inna Allah ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idza lam yubqi aliman ko lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'asa'a ko ru'usan juhala, fasu'ilu fa abtau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Allah ta'ala baya kwashe ilimi ta hanyar fisge shi ko kwashe shi daga ƙwaƙwalen wanda suka san shi. Allah yana ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke masana. Idan mutane ba sa koyan sani, masana suka ƙare, to dole a wayi gari cikin jahilci. Saboda haka sai a wayi gari ba masana, mutane sun daina sani, sun daina tambaya, sun daina koyan ilimi. To sai a wayi gari waɗanda ba su sani ba su ne jagorori. Matsala za ta taso ta addini, a musu tambaya, ba su sani ba su ba da amsa, kuma su ɓata su ɓatar. Saboda haka wajibi ne kun aliman au muta'alliman au mustami'an, ka zamo malami ta hanyar neman ilimi, ko ka zama ɗalibin ilimi mai zuwa neman ilimi, ko kuma duk abin da ya taso maka ka yi tambaya kafin ka yi. Wala ya hillu lahu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama hukuman lahi fihi wa yas'alul ulama wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Baya halatta mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Shi yasa kuka ga sahabbai in ba su san abu ba sai su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani abun nan take Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da amsa, wani abun kuma sai an yi masa wahayi sai a ba da amsa ta cikin wahayin. To daga ci akwai irin wannan tambayar, yas'alunaka, suna tambayanka. Kaga masu tambayan su ne sahabbai, wanda ake tambaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai Allah ya ba da amsar, saboda Allah shi ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam da musulunci. In an wa Annabi tambaya, to Allah ta'ala sai ya ba da amsa. Yas'alunaka anil ahillati, suna tambayanka game da jaririn wata. To kaga wannan wato ya nuna mana ko ya fito mana da darajar ilimi da kuma amfanin ilimi. Qul hiya mawaqitu linnas wal Hajj. Sannan wannan ɓangaren kuma ka ce lokaci ne na mutane da kuma sanin lokutan haji. Wannan kuma yana fito mana da mahimmancin lokaci da amfanin lokaci. Cewa ɗan adam dole ya kula da lokacinsa.
Ya tsara lokacinsa, ya ci moriyar lokacinsa, kuma ya san lokacinsa shine rayuwarsa. Akwai wani malami da ya wallafa littafi Qimatu Zamani inda Ulama, Abu Ghudda, ya kawo mahimmancin lokaci da amfani da lokaci, da jahili da malami da na gida da na waje, a wannan nan daidai ake raba su. Awa 24 nan shine na malami, shine na jahili, shine na ɗan kasuwa, shine na ma'aikacin gwamnati. Ba wanda aka ƙarawa, ba wanda aka ragewa. Sai dai wani ya iya sarrafa lokacinsa a inda zai amfane shi, wani kuma bai iya sarrafa lokacinsa a inda zai amfane shi ba. To da haka sai kaga cewa abin da mutum yake nema a lahira, idan ya yi kuskure bai musulunci yadda ya kamata ba, sakan biyu kawai yake buƙata ya ce la ilaha illallah. Kaga sakan biyu, wannan sakan biyun ba zai samu ba. Yanzu ko kana da mintuna, kana da sakwanni, kana da mintuna, kana da awanni, kana da kwanaki, kana da makonni, kana da watanni, kana da shekaru. Ka yi amfani da su kafin su ƙure. Kuma ba abin da mutum zai nadamar ina ma ya aiwatar da shi yadda ya kamata irin lokacinsa. To shi yasa wannan ɓangare na qul hiya mawaqitu linnas ya nuna mana amfanin lokaci da mahimmancin lokaci. Ni'imatani maghabunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Mutane suna yin kamunga, suna tafka asara a cikin abubuwa guda biyu. As-sihhatu, wannan lafiya din, yana da kyau mutum ya amfani da lafiyarsa. Igtanim khamsan qabla khamsin, ka yi amfani da abu biyar kafin ka rasa abu biyar. Igtanim khamsan qabla khamsin, hayataka qabla mautika, ka yi amfani da lokacinka yanzu na rayuwa kafin lokacin mutuwa. Wa faragaka qabla shugulika, ka yi amfani da lokacinka yanzu da baka komai, ka cike shi da ayyuka masu amfani a duniya da lahira kafin rashin lokaci ya zo maka. Wasihhataka qabla suqumika, ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya ya zo. Ka gani? Ka yi amfani da wannan. Wa hayataka qabla mautika, ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwa, domin kowane lokaci zai iya zuwa mutum ya mutu. To kaga in kai amfani da lokacinka shine zaka ji daɗin amfanin rayuwar. Sannan la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in, kafan mutum ba za ta gushe a gaban Allah ba sai an masa tambayoyi guda huɗu. Kowa ya tsaya a gaban Allah sai Allah ya masa tambaya huɗu. Ko a nan duniya aka maka tambaya hudun nan, wato ba ƙaramin wahala za ka sha kafin ka ba da amsa ba, balle a gaban Allah. A nan duniya ko yanzu a rubuta wannan tambayar guda huɗu, a miƙa maka takardar a ce amsa, kana buƙatar lokaci. La tazulu qadama abtin hatta yus'ala an arba'in, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Yanzu kawai a baka takarda a ce ka faɗi bayani tun daga lokacin da ka fara samun kuɗi har ya zuwa yau, ka faɗi duk hanyar da ka same su, kuma ka faɗi duk hanyar da ka kashe su. Na'am, a nan duniya ko yanzu a baka takarda a rubuta maka faɗi duk tun da ka fara samun kuɗi, ka tuno ƙwandalar da ta fara shiga hannunka zuwa yau, ka faɗi duk inda suka shigo, kuma ka faɗi duk ta yadda suka fita. Kaga wannan tambaya ai ba sauƙi gare ta ba.
Akwai matsala.
Wa an ilmihi fi ma amila bihi. Sannan wani ilimi Allah ya baka, me ka karanta, Ƙur'ani ko hadisi ko fiqihu ɓangaren addini, ko kuma wani ilimi kai na zamani, me kai, lauya kai, likita kai, me kai, to wannan ilimin ka faɗi me kai da shi, kuma me kake da shi, duniya kake nema da shi ko lahira ko duka biyun. Me amfanin ilimin da kai, ya amfane ka kuma ya amfani mutane? Kaga wannan tambaya ai ba sauƙi gare ta ba. Sannan tambaya ta uku, an jismihi fi ma ablahu, ya kai da jikinka har ya tsofe, ya kai ka tsofe, me kai ta yi da jikinka, wani ayyuka kai ta yi har ƙarfinka ya ƙare, har lafiyarka ta ƙare, har kuzarinka ya ƙare. Kaga wannan tambaya ce ba mai sauƙi ba.
To sannan tambaya ta huɗu za a yi mutum shine lokacin ka ya kai ka karar da shi.
عن عمره فيما أفناه.
An umrihi fima afnahu, umur, shekaru. Wannan sakannin da ake tarawa ɗaya su zama guda 60 minti ɗaya, minti 60 ya zama awa ɗaya, awa 24 ya zama kwana ɗaya, kwana 7 ya zama mako ɗaya, mako 4 ya zama wata ɗaya, wata 12 ya zama shekara ɗaya. Me kai ta yi? Me kake yi kuma? Kun ga ashe kenan qul hiya mawaqitu linnas yana fito mana da mahimmancin lokaci da sa lokaci da yin abu akan lokaci da yin tsari. In mutum yana kula da lokacinsa sai a ce wannan bature ne, akwai shi da kula da alkawari da kula da lokaci da rashin ɓata lokaci. Kuma wannan musulunci ne, musulunci ne ya zo da mai amfani da lokacinmu kan mu aiwatar da shi a banza. Shine arzikinka. Alwaqatu huwa alhayatu. Suna cewa alwaqatu kasayf in lam taqatahu yaqta'aka. Lokacinka kamar takobi ne, in baka yanke shi ba shi sai i yanke ka. Da haka sannan wal Hajj ya fito mana da mahimmancin haji, da yadda Allah ta'ala ya ware shi shi ma cewa haji an gina shi ne akan lokaci. Shi sa kaga hukuma alhazai take fito da tsare-tsare tun wuri domin alhazai su shirya. So da abu ne na lokaci, idan ka kubcewa ranar Arfa ba ka da hajin shekarar. Dole ka shiga filin Arfa a rana ko dare kafin alfijir na ranar 10 ga wata i fito, a ce ka shiga filin Arfa ko sakan ɗaya ka yi, shi ne kake da hajjin wannan shekarar. Alhajju Arafa, kun ga lokaci ne, in ka kauce ma wannan lokacin baka da haji. Saboda haka shi yasa Allah ya fito da haji, saboda an gina abubuwansa duka akan lokaci. 8 ga wata yawmut tarwiya, 9 ga wata yawmu Arafa, 10 ga wata yawmul hajjil akbar. Wani abin ka ji an ce da safe za a yi, wani abin a ce da rana za a yi, wani abin a ce da daddare za a yi, wani gurin a je a wuni, wani gurin a je a kwana, lokacin jifa da adadin abin da za a jefa, duk kaga tsari ne a cikin aikin haji. Saboda haka shi yasa ya ce wal Hajj. Sannan mas'ala ta uku, laysal birru bi an ta'atul buyuta min zuhuriha walakinnal birra man ittaqa. Ba nagarta ba ne ku je ma gidaje ta baya, sai dai abin da ake kira nagarta da alheri shine wanda ya ji tsoron Allah. Wannan kuma mas'ala ta uku tana rushe al'adu da bid'o'i, cewa duk abin da Allah ta'ala bai ce a yi ba kuma addini ne, to ba za a karɓe shi ba sai in Allah ne ya ce a yi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Kenan addini, abin da ake kira addini shine abin da kake yi don Allah yadda da kai ka samu lada. Abin da kake don Allah yadda da kai ka samu lada shine addini. To wannan abin kuwa ba za ka yi shi a karɓa ba sai in ya fito ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ne malamai suke cewa hadisai guda biyu idan mutum ya fahimce su, ya riƙe su, ya gane su, ya yi aiki da su, to ya samu tsira. Hadisin Umar radiyallahu anhu da hadisin Nana Aisha radiyallahu anha. Shi hadisin Umar shine mizanul a'malil batina, shi kuma hadisin Aisha shine mizanul a'malu zahira, wato innamal a'malu binniyat, da kuma man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, man ahadatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa rad. Waɗannan hadisai guda biyu, wannan yana auna mana ayyukan zuci, cewa ana buƙatan kyakkyawan niyya, ana buƙatan ikhlasi a cikin ayyukan da mutum zai yi, sannan ana buƙatan koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyukan da mutum zai aikata na zahiri. Ya zama a zahiri kayi koyi da sunna, a baɗini kuma kayi don Allah. Wanda a cikin Madarijus Salikin fi manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ibn al-Qayyim ya ce duk wanda Allah azurta shi da al-ikhlas wal mutaba'a to ya samu babban rabo. Kayi aiki don Allah kuma akan sunnar Manzon Allah, akhlasuhu wa aswabuhu, akhlasuhu wa aswabuhu. Yace domin mutane a lahira a wannan babi na ikhlasi da mutaba'a za su kasu kashi huɗu. Akwai wanda yake yin aiki don Allah amma ba a kan shari'ar manzon Allah ba.
Kasancewa ya yi don Allah ba za a ba shi lada ba, saboda ba a samu sharaɗi na biyu ba, shine ya kasance akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum yana yin ikhlasi amma bid'a yake, bid'a yake da ikhlasi. To kaga bid'a da ikhlasi ba za ta shiga ba, saboda ba sharaɗi na biyu shine sawab a yi akan sunna. Sannan wani kuma yana yin sunna ɗin daidai da sunna, in ka gan shi kaga Ahlus sunna, amma kuma zuciyarsa ba ikhlasi, dan ya burge ko dan ya ƙayatar ko dan ya suna ko dan ya fita ko dan ya shahara ko dan ya zama kaza, dalilin da yasa yake yi kenan.
Na'am.
To kaga a nan ba a sami wato mutaba'a ba, a samu wato ikhlasi ba. Gashi ya ɗabbaka sunna, amma kuma sunnar tasa ta fashion ce, sunnar ta neman suna ce, ta neman shahara ce, ta neman ɗaukaka ce, ta neman gurbi ce, ba sunna ba ce ta Allah, ba sunna ba ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai sa ikhlasi a ransa ba. Wannan sunnar kadai babu ikhlasi ba za ta fitar da mutum ranar alkiyama ba. Ice wani kuma wata za ta shiga addinin musulunci. Daga ina kike? Daga ina kika fito? Daga ina kike?
Daga Filiya nake.
Daga ina?
Filiya.
Daga Filiya. Kina son ki musulunta?
Eh.
Mun je Filiya garin na mai duwatsu ko? Kina son ki musulunta?
Eh.
Ke kika yarda da kanki ko wani ya takura ki ya miki dole?
Ni na yarda da.
Ba wanda ya miki dole?
Eh.
Bari in gaya miki abin da ake faɗa idan za a shiga addinin musulunci. Ashhadu.
Ashhadu.
Ki faɗa abin da na faɗa. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Allahu akbar. Kin ce daga yau na amince na yadda babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah mahaliccinmu shi kaɗai. Kin yadda da haka?
Na yadda.
Kika ce daga yau na amince na yadda na gamsu na karɓa Annabi Muhammadu manzan Allah ne da Allah aiko shi da musulunci, zan masa biyayya a fili da ɓoye. Kin yadda da haka?
Na yadda da haka.
To wannan shine musulunci. Yaya sunanki?
Abu ne sunana.
Sunanki?
Abu.
Abu. Dama sunanki Abu?
Eh.
Ok, a ci gaba da kiranki Abu kenan ko?
Eh.
To shikenan sunanki Abu. Abu dama ai me? Zainab ko? Zainabu Abu mai tagwayen suna. To za a ci gaba da kiranki Abu ko Zainab. Da haka sunanki baya da bukatan a canza miki don ba shi da wata illa, kuma zai sa ki saje. Dan mu ma muna sa Abu din, muna sa Zainabu, muna sa Abu. Don haka za a ci gaba da kiranki Zainabu Abu. A yanzu kin shigo addinin musulunci, akwai abubuwa da suka hau kanki wanda akwai ɓangaren kwamitinmu na wa'azi da da'awa, muna da ɓangare na mata, za mu tura ki ɓangaren su yanzu, za ki je su yi miki bayani akan abin da ya hau kan wanda ya shigo musulunci, wanda za ki yanzu na gaggawa da kuma wanda za a koya miki musulunci kaɗan kaɗan haki fahimta. Allah ya tabbatar da mu da ke a addinin musulunci. Da haka sunna da ikhlasi su ne matakan samun tsira a gaban Allah ranar alkiyama. Wani malaminmu yake ce mana, wato ka yi roƙi Allah ya azurta ka da abu biyar, matattakala ce guda biyar, kowace ka zame, duk wacce ka zame ta farko to kana cikin hatsari. Ya ce matattakalar farko kai ilimi. In mutum bai ilimi ba to bai ma kama hanyar tsira ba. Da haka step na farko da zaka taka shine kai ilimi. Ba wai ana nufin kai ilimi fa ka tsira ba, a'a, amma ilimi shine matattakalar farko da haka kai ilimi. Don ka yi ilimi, matattakala ta biyu shine kai aiki da ilimin. Domin ilimi komai yawansa idan ba a aiki da shi to maimakon ya zama dalilin tsira sai ya zama dalilin ƙarin azaba. To ka kenan ilimi, mal ilmu illa amal illa al'amal bihi, sai ka yi aiki da shi.
To kuma ka yi aikin ma dai baka tsira ba, sai ka yi aikin nan don Allah, ba don riya ba, ba don neman suna ba, ba don wani abu na duniya ba, sai ka yi don Allah aikin kuma. Sannan ka yi don Allah ɗin ma dai har yanzu da saura, sai kuma ka yi a kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba sunna ba sinadarin tsira, in ba ikhlasi ba sinadarin tsira. To kaga ka yi karatu, ka yi aiki da karatu, ka yi don Allah, ka yi akan sunna, sai kuma ka roƙi Allah ya karɓa. Har yanzu da saura, sai ka ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah mun yi tawassali ka karɓa, domin karɓan maganin dama ne kuma, sai kuma Allah ya karɓa. Da haka muna fata Allah ya azurta mu da ilimi mai amfani, da aiki na ƙwarai, da ikhlasi akan sunna, kuma Allah ya karɓa don rahamarsa ba don mu ba. Da haka walaysal birru bi an ta'atul buyuta min zuhuriha. Wannan yana koya mana cewa kada mutum ya shigo da bid'a ko san rai a cikin addini, domin bid'a a cikin addini wato ba ta zama addini, komai yawanta komai daɗewar da aka yi ana yin ta ba za ta samu rijista ba. Bisa ce innal adati la taj'alu ghayra al-mashru'i mashru'an, cewa kasancewa abu al'ada ne wanda aka daɗe ana yi ba zai samu rijistar karbuwa a wajen Allah ba har sai ya zama cewa wato musulunci ne ya zo da shi. Kun ga su suka kirkiro wata al'ada cewa in za ka yi tafiya ka haura ta bayan gida, ko in ka dawo ka hauro. So suna ga biyowa ta ƙofa ya saba al'ada. Shi wannan sahabi haka aka saba ana yi, shi kuma da ya zo kawai sai aka ya shiga ta ƙofa, sai ake ta mamaki ya sabawa al'ada. Shi kuma ya gaba wata al'ada ce ta Allah ba, shine Allah ta'ala ya goyi bayan wannan abin da sahabin ya cewa walaysal bir, baya cikin addini, baya cikin nagarta, baya cikin karɓaɓɓen abu kawai ku ƙirƙiro al'ada ku ce wannan al'ada addini ce. Bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, tare da kudircewarsu da itikadin su cewa wannan yana cikin nagarta. Saboda haka dan ka saba da yin abu kuma ka kudire a ranka cewa mai kyau ne, wannan ba zai mai da shi mai kyau ba ko ba zai zama karɓaɓɓe a shari'ar Allah ba. Sannan sai mas'ala ta gaba shine walakin albirra man ittaqa. To abin da ake kira nagarta shine man ittaqa, wanda ya samu taqwa. Taqwa shine ka sa wani kariya, ka sa wani wato ganuwa da za ta tsare ka daga azabar Allah. Ganuwar da za ta tsare ka daga azabar Allah kuwa mun yi bayanin ta jiya cewa abubuwa ne guda 10 waɗanda su ne suke mai da mutum ya zama mai takawa, wanda ginshiƙinsu shine san Allah. San Allah, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. San Allah shine ginshiki. Shi kuma san Allah, Malam Ibnu Qayyim ya kawo wasu abubuwa guda 10 waɗanda idan mutum ya yi wato zai samu san Allah, zai samu Allah ya so shi, shi ma zai so Allah. Waɗannan abubuwa za mu ga a can gaba Allah ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Za mu ji waɗanda Allah ya ce yana so. To daga ciki akwai san Allah, shine na farkon abubuwan guda 10 da za su mai da kai muttaki. Sannan na biyu, girmama Allah, wa kabbirhu takabira. In kana girmama Allah, duk abin da ya zo daga Allah ma ka ɗauke shi da girma. Ka so Allah, ka so abin da Allah yake so. Ka so Allah, ka so abin da Allah yake so. Ka girmama Allah, ka girmama abin da Allah ya girmama. Sannan ka sa rai da kwaɗayi da ƙwalamar ka samu rahamar Allah da jin kansa, domin kowa yana sa ran ya samu rahamar Allah, ya samu jin kansa. Sannan na huɗu, ka dinga jin tsoro daga azabar Allah, ka dinga neman tsari daga azabar Allah. Fa man zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda aka nisanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to ya rabauta. Bisa a cikin addu'ar muminai, faqina azaban nar, Allah ka tsare mu azabar wuta. To sannan kuma ka sa ikhlasi a cikin ayyukanka. Tunda kana son Allah, kana girmama Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah, to kuma ka sa ikhlasi tsakaninka da Allah, komai ka yi shi saboda Allah. Sannan idan Allah ya sa ka yi, ka tashi ka yi.
In Allah ya hana ka, ka hannu, in ya baka, ka gode, in baka samu ba, ka yi haƙuri, in ka yi laifi, ka yi nadama, ka yi istighfari, ka tuba. Wa shuruɗin taubatin nadamu ala ma fata. Da haka wannan yana nuna mana shine ma'anan walakinnal birra man ittaqa. Wani gudu ya ce walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi zawil qurba. Duk wannan yana cikin nagarta. Albirru husnul khuluq. Wani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara birru da cewa shine husnul khuluq. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wa atil buyuta min abwabiha. Ku je ma ƙofa, mas'ala ta biyar kenan, ku je ma ƙofa, ku je wa gidaje ta kofofinsu. Ma'ana abu tsari, duk abin da za a yi, a yi tsari, a yi tsari, due process ko abu tsari, a yi komai akan tsari. Wa atil buyuta min abwabiha. Wannan aya tana ishara cewa duk abin da musulmi zai yi, ya yi shi da tsari, a yi shi mataki mataki mataki, har a kai zuwa ga cimma abu cikin tsari. Shine ma'anan ku je ma gidaje ta ƙofofinsu. Sannan Allah ta'ala ce wattaqullah. Kun ga ba a daɗe da yin maganan taƙawa ba, an sake maimaita ta, domin addinin gaba ɗaya taƙawa ne, fi'ilul awamir wajtinabun nawahi, yi na yi, bari na bari, a nan duk addinin ya ƙare. La'allakum tuflihun. Sannan sai Allah ya alakanta samun rabo da tsoron Allah. Kenan wanda yake tsoron Allah shine yake rabauta. Abinda ake kira rabauta ko rabo shine ka gudu daga abin da kake tsoro kuma ka samu abin da kake so.
Na'am.
Sannan abin da kake son nan ya zama ba zai ƙare ba, kai ma ba za ka ƙare ba.
Allah.
Dan babban barazanan abin da za ka samu a duniya shine dole sai ɗayan biyu ya faru. Duk abin da ka samu a duniya sai ɗayan biyu ya faru, ko ka ƙare ko abin ya ƙare. Ko ba haka ba ne? Kai kana nan sai abin ya ƙare, ko kuma abin yana nan kai ka ƙare. A ce ya mutu ya bar abin, ko kuma kafin ya mutu ya cinye abin ba shi da shi yanzu. Amma ba za ka dawwama kai da abin ba. Shi yasa duniya ba ta da wani abin da za a tada hankali a kanta, saboda ko me ka tara a cikinta sai ka ƙare, ko me ka tara sai ya ƙare. Kai ɗin ma haka kawai ƙarewa kake, ko ba kai komai ba ƙarewa kake. Domin shekarunka suna ƙaruwa, lafiyarka tana ƙarewa, ƙarfinka yana ƙarewa, kuzarinka yana ƙarewa, ganinka yana ƙarewa, jinka yana ƙarewa, ƙasusuwanka suna ƙarewa, lafiyarka tana ƙarewa. Akwai abin da ka ci ma ba za ka iya ci ba. Sai ka ga an sa ma dokoki, ka nisanci sanyi, ka nisanci zaƙi, ka nisanci gishiri, ka nisanci mai. Ba kai ba mai, ba kai ba nama, ba kai ba gishiri, ba kai ba sanyi. To kuma rayuwar kenan, ɗan sanyi sanyin nan, da ɗan zaƙi zaƙin nan, da ɗan maiƙo maiƙon nan, da ɗan sanyi sanyin nan, da ɗan gishiri gishirin nan shine rayuwa. Sai ka ga an cire maka waɗannan abubuwa, an ce ba kai ba su, ba kai ba nama. Kaza ma ce sai ka cire fatan, kuma ka ɗan gutsiri ɓangare kaza. Ka ƙarewa kake, duk daɗin kana da ranka, amma an kafa maka dokoki. In za ka kwanta sai ka zuba ƙwayoyi, in ka tashi sai ka zuba ƙwayoyi. Drugs ce take riƙe ka kawai. Na'am? Sha kaza da safe, sha kaza da yamma. To shikenan fa rayuwar. Da haka wato rabauta, haƙiƙanin rabauta shine mutum ya shiga aljanna. Qad aflahal mu'minun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Asarin falhu wato kamar manomi ya yi shuka, ya sha wahala, sai amfani ya yi kyau, ya fito ya yi tsiro ya yi kyau, ya banya ta yi kyau. To irin farin cikin da zaka gani a zuciyarsa da fuskarsa shi yake nuna ya rabauta, bai yi asarar shukar da ya ba. To haka nan muminai suka shiga aljanna za su ga duk abin da suka shuka a nan na imani da Allah da wahalhalun da suka sha gaba ɗaya, in sun shiga aljanna duk sun manta da wannan. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da za a ɗauko wanda ya fi kowa shan wahala a duniya a tsoma sha aljanna, tsomi ɗaya ya mantar da shi duk wata wahala da ya taɓa sha a duniya. Haka da za a ɗauko kuma wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, in an tsoma shi a wuta tsomi ɗaya ya mantar da shi duk wata ni'ima da ya taɓa ji a duniya. Kuma dama haka ne, ko a nan ɗin yanzu kana tsakar jin daɗi aka Nana ma wuta, ba sai ka ji ka manta da daɗin ba. Ɗan abu ƙanƙani sai ya mantar da kai daɗi da yawa.
Kun ga ashe haƙiƙanin rayuwa shine mutum ya bauta wa Allah yadda Allah yake so, kuma ya ji a sa shi aljanna. Shi yasa Allah ta'ala ce wattaqullaha, in kun ji tsoron Allah me zai biyo biya? Sai ce la'allakum tuflihun. Irin wannan la'allan zaka ga cewa wato tabbas ce cewa wanda ya ji tsoron Allah to zai samu rabo. Shi yasa aka alakanta wannan kamar ta'alil ne, ma'ana ta ya za ka rabauta sai a ce ka ji tsoron Allah. Kamar ka tambayi dalilin rabauta sai aka ce maka tsoron Allah, ta'alil kenan. Wa qatilu fi sabilillahi, a nan kuma mas'alar wa qatilu fi sabilillahi, ana son duk abin da mutum zai yi saboda Allah. Ba wai ana yin yaƙi ne don a zubar da jini ko don a yi kisan kai ko don a 'yan bindiga daɗi ko kuma 'yan me ake kiransu sara suka ko 'yan kalare ko 'yan menene 'yan daba ko 'yan wane ne garkuwa. Ba dai wai manufar kawai don a zubar da jini ba. Shi sa Allah ce fi sabilillahi, man qatala litakuna kalimatullah fi sabilillah hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Akwai wani hadisi da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da ma'anan wa qatilu fi sabilillah. Sai annabi alaihi salatu wassalam wani ya tambaye shi ce, ya rasulullah, mutumin da ya yaƙi dan neman suna, da mutumin da ya yaƙi don a san shi, da mutumin da ya yaƙi don ya nuna jarumta, wanne ne a ciki fi sabilillah? Sai annabi alaihi salatu wassalam ce, man qatala litakuna kalimatullah hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Da haka Allah dan ka yaƙi dan kai suna ko dan ka nuna jarumta ko gwaninta ko kuma ƙarfi, wannan duka ba zai sa Allah ya karɓi aikin da kai ba sai in ka yi fi sabilillah. Me ma'anan fi sabilillah? A tafarkin Allah. Inda a tafarkin Allah ne sai yadda Allah yake so za a yi. Shi sa annabi alaihi salatu wassalam da ya tura wani jihadi sai ya bashi dokoki na yadda zai gudanar da shi, cewa kana iza ammara amiran ala jaishin, cewa annabi alaihi salatu wassalam idan ya nada kwamanda, a hadisin Muslim mai lamba ta 1731, ya ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nada kwamanda ala jaishin aw sariyatin, a bisa wata bataliya ko wasu 'yan kai farmaki, ausahu fi khassati nafsihi bi taqwallah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware kwamandan ya ce, kai na naɗa ka kwamanda, ka ji tsoron Allah. Ka ji ko ka ji tsoron Allah. Wa man ma'ahu minal muslimina khairan, sannan ya tara sauran bataliyar su ma ya musu wasiya da cewa su ji tsoron Allah. Sun maƙala uguzu bismillahi, ku yaƙin ku da sunan Allah, kuma fi sabilillah, ku yi a tafarkin Allah. Sannan qatilu man kafara billah, wanda yawa Allah tawaye shi za ku yaƙa. Uguzu wala tagullu, ya ce ku yaƙi amma ka ku yi ha'inci, ka ku yi ha'inci. Wala tagadiru, ka ku yaudara. Wala tumathilu, ka ku kashe mutane ku daddatsa su. Wala taqtulu walidan, ka ku kashe yaro. Duk inda yaro yake ka ku kashe shi, daga shekara 15 zuwa ƙasa ka ku kashe wannan. Wa iza laqita aduwaka minal mushrikina, sannan in ka gamu da maƙiyanka mushrikai, ba yaƙi zaka fara ba. Fada'uhum ila salasi khilalin aw salasi khilalin ko khisalin, ka kira su zuwa ga abu uku. Ba yaƙi zaka fara ba. Duk da ka je, annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu wasiya, kakka fara da yaƙi, fara yin wa'azi. Fa ayyatahunna ma ajabuka faqabal minhum, duk abin da suka amsa maka a cikin ukun nan to ka karɓa, wa kuffa anhum, ka ƙyale su. Farko ka ce na zo ne in karantar da ku, in kira ku, in bayyana muku musulunci. Sai a ba su dama su tambaya, to me musuluncin? Sai a musu bayani, musulunci shine bautawa Allah shi kadai ba tare da haɗa shi da abokin tarayya ba, da biyayya ga manzanninsa, da aiwatar da musulunci, da haƙƙin iyaye, da haƙƙin mata, da haƙƙin maƙota, da haƙƙin musulunci, da haƙƙin dabbobi, da haƙƙin wanda ba musulmi ba, da yadda za ka yi ibada, da yadda za ka yi mu'amala, da yadda za ka gyara halayenka, ka cika alƙawari, ka yi gaskiya, ka yi amana, ka zama mai tausayi, ka zama mai rahama. Duk a bayyana musu musulunci. In ya yi masa, Ba dole ya ce to ya musulunta shikenan. In ya ce bai musulunta ba, sai a ce to ka dinga ba da revenue. Ka ga mu muna ka ba mu revenue, ka ba mu jizya. Sai a yanka masa jizya ya dinga bayarwa, ya ci gaba da addinin sa ci dole ba. Shi za ku ga duk wanda ya zo zai musulunta sai mu tambaye shi, kai kake son sha'awar musulunci ko wani ya takura ka? Domin la ikraha fid din. Wani ba zai je ya shaƙo wani ya ce zo mu je masallaci wajen malam, ya ci kwalarsa ya zo da shi ya ce musulunta, sai mu ce a saka shi ya tafi. In ya ce a'a wani ne ya takura masa, sai mu ce to tafi, in ka shirya ka dawo. Ba za mu yadda mu karɓi musuluncin wanda zai ce wani ne ya tilasta shi sai ya yi ba, domin ba zai yi da gaske ba. Amma in shi yake sha'awa, shi ya gamsu, shi ya karɓa, to kun ga duk abin da zai biyo baya na daɗi da rashin daɗi zai jure, domin shi ya nuna yake sha'awa, shi kuma ya nuna wato ya gamsu da musulunci. Wanda haka sai ya ce to ka kira su zuwa ga wannan. Sannan in sun ƙi kuma suka nemi tashin hankali, a rubuta kuma yarjejeniya da su ta zaman lafiya, bisa cewa za su kiyaye dokokinmu, za mu kiyaye dokokinsu, za mu zauna lafiya da su, za su zauna lafiya da mu. In suka ƙi waɗannan biyun, suka nemi lalle sai an yi rigima, to ka kira sunan Allah kai tawassali da shi. Ba fa na son wuce gona da iri kuma. Ku musulmin, kak ku kuma ga cewa wannan ba musulmi ba ne, ku zalunce shi ko ku shiga haƙƙinsa. Allah ce ban yadda ba. Faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi. Wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Wasbir wa ma sabaruka illa billah wa la tahzan alaihim la taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Saboda haka Allah ta'ala ya ba mu ka'ida ta yin adalci. Ko da mutum ba musulmi ba ne, Allah bai yarda a zalunce shi ba, bai yarda a shiga haƙƙinsa ba. Shi adalci ba shi da ɗa, adalci ba shi da ƙabila, ba shi da addini. In an ce adalci to kawai shi za a kalla. Ko da a ce musulmi ne da wanda ba musulmi ba suka zo gabanka akan wani shari'a, kuma ka duba ka ga wanda ba musulmin na ba shi yake da gaskiya, to fa dole ka bashi gaskiyarsa. Kaka ce to ai wannan dan uwana ne musulmi, bari in taimake shi. A'a, Allah bai yarda ba. Ka ba wa mai gaskiya gaskiyarsa, ka ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa, ko da ba musulmi ba ne, kuma ko da haƙƙin a hannun musulmi za ka ƙwata, ka ba wanda ba musulmi ba shi ya cancanta a bashi. Haka Allah ya hana shishigi, ya hana ta'addanci. Wannan shine ka'ida. Wala ta'tadu, sai Allah ce inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Kar ku yi shishigi, kar ku wuce gona da iri. Allah baya son waɗanda suke tsallaka iyaka, masu ƙetare iyaka. To tunda Allah baya son su, kaga dole ne ka kiyayi duk abin da za ka yi, Allah ba zai so ka ba. La yuhibbullahu al-jahara bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son mutum ya bayyana mummunan magana, sai wanda aka zalunce shi, shi ma zai rama, to wannan zai iya bayyana. Amma in ba haka ba, Allah baya son ya dinga jin munanan kalmomi, ya dinga jin abubuwan da zai kawo tashin hankali, ko ya kawo fitina, ko ya kawo ɗarɗar. Duk wata kalma da ka san in ka faɗe ta za ta kawo ruɗu, ko za ta kawo hayaniya, ko za ta kawo rashin zaman lafiya, ko za ta kawo tashin hankali, ko za ta kawo fitina, to ka kiyaye bakinka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sannan ya ce la yuhibbul musrifina, haka mabarnata Allah baya son su. To ka kiyayi kanka, duk abin da Allah ya ce baya so, kada a same ka a cikin masu irin wannan halin. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sannan ya ce inna Allah la yuhibbul kha'inina, Allah baya son masu ha'inci. La yuhibbul mustakbirina, baya son masu girman kai. La yuhibbu kulla khawanin kafur, baya son dukkan mai ha'inci mai yawan kafirci. La yuhibbu farihin, la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Allah baya son masu alfahari da takama da nuna isa da jin kai. Irin waɗannan halayen zaka ji Allah ya ce baya son masu irin wannan. To dole ne mu daidaita komai akan shari'a. Wa qatiluhum haythu thaqiftumuhum. Allah ta'ala ya ce ku kashe su ko ku yaƙe su a duk inda kuka same su. Thaqiftumuhum ay wajadtumuhum wa zafirtum bihim. Dina kuka same su, tunda su ma yaƙakku suke yi, Allah ta'ala ce kakku ji nauyi, kuma inda kuka same su ku yaƙe su. Wannan ya faru a lokacin fatahu Makka ko kafin fatahu Makka. Akwai lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya shirya ya tafi ya umara. Abin da ya kawo shi Makka ya umara, yana zuwa sai aka tare shi a bayan gari, aka ce ba zai shiga Makka ba.
Ya ce ba fa yaƙi na zo ba, ba faɗa na zo ba, ibada na zo. Suka ce duk da ibadan ka zo ba za ka shiga ba. Aka ɗau lokaci ana tattaunawa, ƙarshe aka yi sulhu Hudaybiya. A cikin yarjejeniyar suka ce sai dai i dawo shekara mai zuwa a cikin wannan watan, amma ba su yadda a wannan shekarar. Sahabbai sun ji zafin yadda aka yi musu irin wannan tarewa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta musu da hankali, ce ba komai, ma dawo din. Yayi aski, ya wato yanka abin yankansa, aka juya gida. To da aka juya gida, sai shekara mai zuwa din aka dawo. To da aka dawo shekara mai zuwa, sai suka dinga jin tsoron to fa kada su sake maimaita abin da suka maimaita mana a baya, don su watakila ba su da riƙe alkawari. Su suka yi mana alkawari mu zo mu kwana 3, mu shiga Maka ba makami, mu ibadan mu, za su ƙyale mu. To kada kuma mu zo su yaƙe mu. Gashi kuma a hali uku muke: ko halin harami, mun shiga ƙasar harami wanda ba a faɗa a cikin harami, ko kuma ga mu a wata mai alfarma, ko kuma muna sanye da ihrami. Waɗannan abubuwan guda uku duk sukan sa ba za a yi yaƙi ba. Sun sanya ihrami, sun yi niyyar umara, sun ɗauko daga Zulhulaifa, kaga suna cikin ihrami. To a iya tare su suna cikin ihrami, kaga wannan abu ne mai alfarma. Ko kuma sun shiga harami, shi ma shiga harami ba a yin faɗa. Sannan kuma gashi a cikin wata mai alfarma, watan Zilqa'adati. Saboda haka sai ya zama cewa wato sahabbai suna cewa to in sun tunkare mu da faɗa ya zami da su? To shine aka ba su amsa cewa in sun tunkare ku da faɗa, Allah ya halasta muku kurama, duk da a cikin wata mai alfarma ne. Ba za ka bari kawai kai kana girmama watan, wani ya zo ba ya girmama watan kuma kai ya afka maka, kai kuma ka ce a kai ba ka faɗa a wannan watan ba. Wa akhrijuhum, Allah ya ce ku fidda su, min haythu akhrajukum, ta inda suka fidda ku. Dama ku mutanen garin Makka ne, sai suka zo suka fitar da ku daga Makan, suka kore ku. Allazina ukhruju min diyarihim wa amwalihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Lil fuqara al muhajirin allazina ukhruju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Saboda haka Allah ta'ala ya ce an fitar da su daga cikin garin Makka, don haka in sun samu dama su koma garin Makka, su ma su je su kafa musulunci a nan. Wal fitnatu, Allah ya ce kafirci da shirka shine fitina a nan, ashaddu min alqatl, ya fi tsanani daga kisa. Don an kashe ka ranka ka rasa, amma an cire maka addini ka rasa lahira da duniya. So da haka da a ce mutum ya rabu da tauhidinsa, ƙara a ce ya mutuwaye. In mutuwa kai ba asara ba ce, ranka ne kawai ya fita, kuma koma me kake sai ka mutu dai a ƙarshe. Amma a raba ka da tauhidi, kisa na gaya muku cewa waɗannan laifuffuka guda biyar mutum ya kiyaye su kada ya mutu yana yin su. Allah ka tsare mu kan mu mutu muna yin su. Na farko kafirci, lalle kowa ya ƙoƙari ya riƙe musulunci kafin ya mutu. Na biyu shirka, lalle kowa ya riƙe tauhidi kafin ya mutu. Na uku ridda, lalle mutum ya kiyaye fita daga musulunci ta kowace hanya, ya tsaya a musuluncinsa. Sannan munafunci, lalle ka kiyaye kaka fada cikin munafunci, ka tsaya kan imani. Sannan kuma bid'a, ko mukaffira ko mufassika, ka kiyaye kanka da bid'a, ka tsaya akan sunna. Kenan ka tsaya akan tauhidi da imani da musulunci da sunna da gaskiya, to ka kiyaye shirka da kafirci da ridda da bid'a da munafunci. Waɗannan mugayen laifuka kenan guda biyar wanda muninsu sai a lahira. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl, wato fitina ta fi tsanani daga kisa, wato da za su yi muku. Wala tuqatiluhum inda al masjidil haram, Allah ce kada ku yaƙe su a wajen masallaci mai alfarma, cikin harami, ka ku yaƙe su a cikin harami, hatta yuqatilukum fi, sai sun fara. Ku an hana ku ku fara musu, amma in su suka fara, Allah ya ce ku mai da amsa, ku mayar da raddi, ku yi musu raddi. Fa in qatalukum, idan sun yaƙe ku a cikin harami, faqatuluhum, Allah ya ce kuma ku yaƙe su. Kazalika jaza'ul kafir, haka nan sakamakon kafirai yake, waɗanda ba sa kiyaye amana, ba sa kiyaye alƙawari. Fa inin tahaw, Allah ya buɗe musu ƙofa ya ce to in sun hannu suka tuba, kuma Allah cikin ikonsa mafi yawansu sun tuba. Waɗanda suka jagoranci yaƙi da musulunci a lokacin da aka kashe sahabbai guda 70, dukkansu sai da suka musulunta. Akwai Abdullahi bin Rabi'a, yana cikin manya-manyan da suka jagoranci yaƙin Uhud, shi ma ya musulunta. Akwai Sufyan bin Umayya, yana ciki ya musulunta.
Akwai Abu Sufyan yana ciki ya musulunta. Akwai Ikrimatu bin Abi Jahal yana ciki ya musulunta. Akwai Khalid bin Walid yana ciki ya musulunta. Akwai Wahashi wanda ya kashe Hamza yana ciki ya musulunta. Akwai Jubair bin Mut'im wanda shi ne ya sa aka kashe Hamza, shi ma ya musulunta. Akwai Hindu bintu Utuba wanda an kashe babanta Utubat bin Rabi'a da ɗan uwansa Shaiba bin Rabi'a da kuma shaƙiƙinta Walidu bin Utubat bin Rabi'a, ita ma ta musulunta. Wahashi ya taho, Annabi yana kallon sai ce, "Kai ka kashe Hamza?" Yace, "Ni na kashe Hamza." Yace, "Ya ka kashe Hamza?" Yace shi ma'aikaci ne na Jubair bin Mut'im, kuma akwai wanda aka kashe ɗan uwansa da aka yi masa alkawari cewa in ya kashe Hamza zai yanta shi. Ita kuma Hindu ta ce za ta ba shi gwalagwalan da take yin kwalliya da shi. Ci abin da ya kawo ni kenan, ba abin da ya kawo ni gurin, ni ba yaƙi na zo ba, ni ba faɗa na zo ba, ni ba musulunci na zo ko kafirci ba. Abin da ya kawo ni shine an alakanta yanci na da kashe Hamza. Kawai da ana kashe Hamza na koma gida. Annabi alaihi salatu sai ce, "To da Allah ka dinga kautar da fuskar ka kan mu dinga yin ido huɗu da kai, ko da ina ganin ka ina tunawa." To kun ga Allah cikin ikonsa, duk waɗannan sai da suka musulunta. Wanda ma basu musuluntan ba, sai Allah ya kawo ƴaƴansu suka musulunta. Misali Abu Jahil, akwai ɗansa Ikrimatu bin Abi Jahil ya musulunta. Akwai Asi ɗan Wa'il, sai ɗansa Amr bin al-As ya musulunta. Akwai Al-Walid bin al-Mughira, sai ɗansa Khalid bin Walid ya musulunta. Kusan duk manyan, hatta waɗanda suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, manyan su ne Abu Amir Ar-Rahib, shine ɗansa Hanzalatu Gasilul Mala'ika ya musulunta. Akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi ma ga ɗansa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi ma yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Fa in intahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah ce idan suka hanu, suka daina yin kafirci, suka tuba ko suka daina yaƙakku, to Allah mai gafara ne, dama shi mai jin kai ne. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatu. Allah ya ce ku ci gaba da yaƙarsu har sai ya kasance ba fitina. Fitina babba shine kafirci, mai binta shine rashin zaman lafiya da tashin hankali. Wa yakuna dinu lillah, addini ya zama na Allah, shi yake gudanar da rayuwar mutane, shi ake yin biyayya ƙarƙashin sa. Fa inin tahau, Allah ya ce in suka hannu daga kafirci ko suka daina yaƙakku, to fala udwana illa ala zalimin. Babu wato ɗaukan fansa ko babu wato mayar da sakamako sai akan wanda ya zalunci. Wannan shine ka'ida, wanda ya zalunci a ware shi a yi masa hukunci, amma wanda bai zalunci ba, ko da ba musulmi ba ne, Allah ce ban yadda dan baya addini irin naku ko baya kabila irin naku ko baya yare irin naku ku afka masa ba, wannan zalunci ne. Sannan Allah ta'ala ya ce ash-shahrul haramu bi shahril haram, wata mai alfarma da wata mai alfarma. Ma'ana sun hana ku yin umara a cikin watan zilqa'adati, sun ba ku dama ku yi a cikin wani watan zilqa'adati. To da wannan da wancan duka duka watanni ne masu alfarma. Wal hurmatu, su kuma alfarmomi, abin da yake da alfarma, in aka keta maka abu mai alfarma, to ya halatta kai ma kai kisasi, karama akan wannan abu mai alfarma. Shi yasa in jahili, malami ya kashe jahili, sai a ƙyale shi? Ba za a duba tarin iliminsa ba, ran za a duba. Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi. Ba za ka ce hanci na yafi daraja ba. Wal hurumatu qisas. Tunda ka cire ma wani hanci, sai a cire ma hanci. In ka cire ma wani ido, a cire ma ido. In ka keta wani guri mai alfarma, kai wani abu, kai ma a keta alfarmarka a yi maka. Wal hurumatu qisas. Saboda cewan ka ki wani abu mai alfarma, kana da shi mai alfarma, ba shi yake hana ko ba za a yi maka hukunci a hukunta ka sakamakon wannan abin da kai ka keta ba. Wa man itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Allah ya ce wanda ya ƙetare muku iyaka, ya muku ganganci, ya muku ta'addanci, kurama da kwatankwacin irin abin da ya muku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annallaha ma'al muttaqin. Masu takawa sun more da Allah ya ce ma'al muttaqin, ma'iyya khassa bin nasr wa ta'yid. Allah yana tare da su da ba su nasara da ƙarfafa musu gwiwa da kuma kasancewa tare da su, yadda duk wanda ya taɓa su ya taɓa Allah. Wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyarku a tafarkin Allah, ku fitar da zakka, Ku ba da kuɗi a gina masallatai, a gina makarantu, a gina gidajen marayu, a kafa makarantun ilimi na addini da na zamani da na sana'o'i, a ƙarfafa musulunci, a fita ƙauyuka a je a yi wa'azi, a karantar da mutane addini, a yaɗa addinin musulunci, a yaɗa zaman lafiya, a yaɗa alkhairi. Mu musulmi da muka yi imani da addinin mu za mu fito da dukiyarmu mu ciyar da addinin gaba. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukati. Kar ku jefa kanku. A nan an ce hannayenku, amma ana nufin kanku, an faɗi shashi ne ana nufin duka. Kakka jefa kanka cikin halaka. Jefa kanka cikin halaka shine ka ƙi taimakon addinin musulunci da damar da Allah ya baka, ko ta kuɗi, ko ta rai, ko ta lokaci, ko ta muƙami, ko ta kaki, ko ta kujera. Duk waɗannan kujerun da makaman da Allah yake ba mu yana jarabtar ne ya ga me za mu da su. An ƙara maka muƙami, an kai ka babbar kujera, to me kai da kujerar? An sa maka kaki, an sa maka tsuntsaye, me kai da su? An yi promotion ɗin kai, mai kai? Ka yi karatu, ka zama kai ne shugaban gurin, to da ka zama shugaban gurin sai me? Me kai? Wani irin daɗi da ci gaba da adalci da alheri ka jawo mutane? An baka kujera ciyaman ko ta gwamna ko ta shugaban ƙasa, me kai da ita? Amfanin me taiwa mutane? An baka ilimin addini, me kai da shi? Ka yi aiki da shi, ka karantar? Kowa abin da Allah ya bashi a mukamin da yake sai ya tambaye shi ranar alkiyama me ya da abin. So da haka Allah ka sa mu ci jarabawar da kai mana. Wa ahsinu, ku kyautata, ku kyautata komai. Allah yana sa a kyautata aqida, a kyautata ibada, a kyautata mu'amala, a kyautata akhlaq. Inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in. Komai Allah ya rubuta a yi shi mai kyau. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Dama ya ce yuhibbus sabirin, yuhibbul muttaqin, yuhibbut tawabin, yuhibbul mutatahhirin, yuhibbul mutawakkilin, yuhibbul muqsitin, yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. To Allah ka sa mu cikin waɗanda kake so. To nan za mu tsaya. Malam, ina da makwabcin da yake sayar da miyagun ƙwayoyi. In na yi shiru ban kai rahotonsa ba, ko ni ma na aikata laifin ƙwarai da gaske. A nan munafunci ya halatta. Ka yi munafuncinsa ga hukuma. Ka je ka sanar cewa maƙocina yana sai da miyagun ƙwayoyi kuma a bincika. Yawa ko wani abu da ke faruwa, amma jami'ai ku bincika. In kai haka ka yi jihadi. A nan baka cuce shi ba, ka taimake shi ne, ka kuma taimaki al'umma. Domin yana sai da ƙwayar da yake lalata ƙwaƙwalen 'ya'yan mutane. In kai shiru a nan baka kyauta ba, tunda ka sani sai ka kai rahoto. Ku kuma jami'ai da aka kai muku rahoto, ka ku je ku ce ai makocinka ne ya kawo. Domin wani za ka je ka kai rahoto a ɓoye, amma sai a samu a cikin waɗanda ka kai wa rahoton kuma akwai waɗanda suke karɓar cin hanci a wajen mai sai da ƙwayar. Wannan ya taɓa faruwa a Kano. Wani ya je kai rahoton wani yana sai da wiwi, ya je sanar cewa makocinsa yana sai da wiwi. Sai shi makocin da safe suka haɗu sai ke ce masa, ya kai mun haka? Ka je ka kai rahoto na cewa ina sai da wiwi. Daga inda ka kai rahoto aka bugo min waya aka ce kai hankali da makocinka ya gaya mana cewa kana sai da wiwi. Ai wannan wiwin tawa mai lasin ce. Waɗanda suke kama masu wiwin akwai ɗan abin da nake yi kuma ni ma ake ƙyale. To kaga irin wannan mutum ya kai rahoto wata ran sai ka je kuma kai ka shiga hatsari. Mutane da yawa suna ganin ana ba daidai ba, amma in ba a samu jami'an tsaro jajirtattu masu aiki don Allah ba, sai ka je ka kai rahoto cewa kaga ana barna, sai su kira wanda ka kai rahoton su gaya masa cewa makocinka ya kawo rahotonka, saboda yana ba da cin hanci, ya samu ɗaurin gindi na sai da ƙwayoyin. Dama abu biyu yana da wahalar yaƙa, da drugs da arms. Masu sana'o'in nan guda biyu suna da ƙarfin kuɗi kuma suna da abokai a cikin kowane ɓangare na ma'aikata. Masu safarar makamai da masu safarar ƙwayoyi bala'in kuɗi suke da shi. Don haka suna da masu goyon bayansu a cikin ma'aikata na kowane ɓangare. Duk wanda zai siyu, wallahi ko nawa za su iya siyan ka, saboda harka ce ta biliyoyin kuɗi. To wata ran za ka kai rahoton ma sai ka yi taka tsantsan. In ba haka ba sai shi makoci ya zo sai ce, ha Alhaji, za ka yi mu haka? Ai waɗanda ka buga wayan ai abokaina ne, ai tare muke raba wannan kuɗin na ƙwayar. Kaga an yi ba yi ba. To shi yasa sai ka yi a hankali.
Sai ka samu waɗanda suke aiki su ma jami'an na Allah ne, tunda a ko'ina akwai gurɓatattu, akwai nagari kuma, ko babu? Yau ko'ina akwai gurɓatattu, akwai nagari. Don ka yi sa'a ka gaya wa nagarin, kaga za su cire sunanka su je su yi aikinsu kuma ba tare da an san kai ne, kai ma ka zo kai masa jaji. A haka abin ya faru, to Allah ya kiyaye gaba. Bai san cewa kai ne ka je ka tona asiri ba, amma ka shiga cikin masu jajen, an zo an yi bincike a gidansa an kama ƙwayoyi. To wannan shine abin da ya kamata kai, shine wajibinka. Malam, ko ya halatta in yi amfani da indigene letter jihar da ba nawa ba don neman aiki ko samun gurbin karatu? Ƙarya kenan kai da ha'inci. Akwai wanda suke haɗa wani, su haɗa uku, su haɗa huɗu, su haɗa biyar, su karɓi kuɗin waccan jihar, su karɓi na waccan jihar, su karɓi na waccan jihar. To wannan daidai ne? Kai ma ka san ba daidai ba ne tsakani da Allah. Ka tsaya a jihar ka, kai amfani da iya na jihar ka. Ma wannan ba daidai ba ne. Kuɗin jiha suna ta tsutsu, yanzu irin ka guda 1000 suka zo wata jiha suka yi, kuɗin jiha suna ta tsiyayewa suna tafiya wata jiha, kuma sannan ba kai aka turo wannan kuɗin, 'yan jihar aka turo, kai ko ba ɗan jihar ba ne, kuma ka zo an tsiyaye kuɗin jihar da kai. In irin ka guda 10,000 suka irin wannan, kaga kuɗin jiha zai tsiyaye tafi wani guri, 'yan jihar su suna cikin wahala, ku kuma da ba 'yan jiha ba kuna zirare kuɗin su. Tun da aka raba arzikin na aka ce kowace jiha ga rabanta, malam je ka jiha ku karɓi naka. Ban yi sallar magariba ba da wuri ba har kusan isha, da na zo zan yi sallar sai na ga jinin al'ada ya zo, ko akwai ramuwar sallar magariban? To kewa ya ce ki yi jinkirin sallar magariba har zuwa isha? Me dalili? Ba wani dalili da zai sa in magariba ta yi ai maza a yi ta, ita lokacin yin ta kawai a yi ta. To amma tunda kin yi jinkiri kuma har lokacin ya zo, kin ga kenan idan kin samu tsarki cikin sallolin da za ki rama akwai sallar magariba da biki ba wanda lokacin ta yayi, kuma sakaci kika yi har jinin al'ada din ya faru ba a lokacin jinin da ya zo lokacin ne. Saboda haka shi yasa malamai suka ce da lokacin sallah yayi ayi. Amma idan mace ta yi jinin al'ada a lokacin sallah, kin ga kamar isha yanzu babu ita a kanki, domin jinin ya zo a lokacinta. Amma ita magariba lokacin jinin bai zo a lokacinta ba, kin ɗau bashin magariba. Amma ita isha wannan jini ya zo miki a lokacin isha, ba sallar isha a kanki. Amma magariban nan da kika yi sakaci biki yi ta ba har lokacin isha ya zo, jinin al'ada ya zo, to kin ga in kika tashi kika yi tsarki, malamai suka ce za ki rama sallar magariba amma ba za ki rama sallar isha ba, wanda shine kauli rajihi. Malam, ya ake yi wa jariri huɗu ba kafin suna? Huɗuban nan ai ba wani abu ba ne, hadisi ne guda biyu suka zo. Wasu malaman sun ce duk hadisan ma ba su inganta ba, wasu kuma sun ce ƙwaya ɗaya ya inganta. Cikinsu akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Irwa'ul Ghalil, shine ai kiran sallah ayi iqama. Ya ce ƙwaya ɗaya ya inganta na kiran sallah ɗin ko na iqaman, ma'ana a yi wa mutum iqama a kunne ya fara jin kalmar shahada. Ibnu Qayyim a cikin Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud ya ce amfanin wannan kiran sallah da za a ma yaro a kunne shine ya fara jin kalmar shahada a farkon rayuwarsa, wanda ana fata in ya tashi fita duniya ya tuno da kalmar da ya fara ji sai ya faɗe ta ya fita da ita. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. To awwalu kalamihi Awwalu ma sami'a la ilaha illallah wa akhiru ma qala la ilaha illallah.
La ilaha.
Ita to fatan kenan. So waɗanda suka ce hadisan duk ba su inganta ba, ta suke ma duka ai ka ai kiran sallan ka ai kama. Wanda kuma suka ce duk biyun sun inganta su ce ai kiran sallah ai kama. Wanda kuma suka ce ɗaya inganta suka ce to ai kiran sallah ɗin ko ai kama, ai guda ɗaya a bar ɗayan. Malam, don Allah ka yafe mini, na faɗi wasu maganganu amma na ce kai ka faɗa kuma baka faɗa ba. To in dai ba su haifar da wata ɓarna ba, tunda baka faɗe su ba, in dai ba su haifar da wata ɓarna ba, wannan babu wani abu, an saba da irin wannan. Ba kai ne na ɗaya ko na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar ba, ba amma san kai ne na nawa ba. Shi wannan wa'azin da muke yi dama akwai yabo akwai suka. Wani zai zage ka, wani zai yabe ka, wani zai soka, wani zai ƙi ka, wani zai baka, wani zai hana ka, wani zai farin ciki da ganin ka, wani zai baƙin ciki da ganin ka. Wannan duk ba damuwa ba ne mu a gurinmu. Dama kafin ka fara wannan wa'azin ka san abin da zai faru, to kaga ba matsala. Da haka na yafe maka in dai baka yi wata barna da wannan magana ba. Yanzu wasu suka same ni suka ce, malam, ana ɗaukan ma'aikata a wani guri, ma'aikatan shara ake ɗauka. Ko sai muka koma gefe mu 10, sai muka rubuta sunayenmu, sai muka sa sunanka a ƙasa, Muka je muka ce kai Malam Daura ne ya turo mu. Shi ya turo ma ɗauke mu aiki. Ga ma takarda ya bayar. Mutum ya ce a alhamdulillah, to masha Allah, ai ku shiga layi kawai a ba su abin nan. Sai da aka ɗauke su aiki sai suka same ni a suka ce malam wallahi mun yi amfani da sunanka amma ba cuta muka yi ba. Wani guri muka je muka ga ana kokawa sai ka san wani ake baka dama. Sai muka koma gefe muka ce ai wannan mutumin muka ce Malam Daura ya turo mu da alama. Kawai suka rubuta takarda, kawai suka sa hannu suka ce Malam Daura ne ce da Allah gashi a taimaka mana. Mutum ya ce a alhamdulillah shek ne, a to ba komai kawai. Na ce a to wannan ai ba komai ba matsala, wannan ai alhamdulillah, wannan ba cutar wani kuka yi ba, ba laifi kuka yi ba, dama kuka ga ana samu kuka ga cewa kun yi amfani da sunana za ku samu damar, wannan ba matsala, ko ni kuka zo zan rubuta in baku. To kaga wannan ba barna suka yi ba, ba laifi. 20,000 daga Nana Fadimatu Islamic Foundation, taimakon gidan marayu. 1,000 a yi wa mijina addu'a Allah ya bashi ikon biyan bashin da ke kansa. 1,000 Muhammad Azare, na haɗu da jarabawan makanta, Allah ya ban sa'an cin jarabawan nan. Amin. Allah ya baka sa'an cin jarabawan nan. Kuma dama Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda Allah ya jarabce shi da idansa guda biyu ya rasa su, kuma ya yi haƙuri ya mai da al'amari ga Allah, Allah zai musanya masa da shiga gidan aljanna. Da haka muna fata Allah ya musanya maka da aljanna. Kayan sawa na yara maza da manya daga Alhaji Abdullahi Sambo. Turmin zani guda uku a yi min addu'a. Ƙur'anai guda biyu, Allah ya biya min buƙatuna. 5,000 a sa asusun marayu, Allah ya biya min buƙatuna na alheri. Ƙur'ani guda ɗaya daga wata mata a yi min addu'a. 500 Allah ya ba babana ikon biyan bashin kansa. 500 Allah ya ba mata na daman haihuwa lafiya. 500 Allah ya ba da lada ga iyayena. 200 Allah ya ji kan ɗan uwana. 500 Allah ya biya min buƙatuna. Addu'o'i masu buƙatu kamar buɗewan hanyar samu, haihuwa, shiriyar yara, rashin lafiya, neman jari, da masu wanda za su jarabawa, da masu sauran buƙatu, duka mun yi tawassali da sunayen Allah masu girma da sifofinsa maɗaukaka waɗanda ake roƙonsa da shi ya amsa, kuma ake neman biyan buƙata ya biya. Allah mun yi tawassali da waɗannan sunaye naka wanda muka sani da wanda mu sani ba. Allah ka biya wa dukkan masu buƙatar nan buƙatunsu na alheri. Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alheri. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Allah ka yi mana albarka, ka yi wa ƙasarmu albarka. Fitintunin da ke damunmu a wannan ƙasa Allah ka yaye mana su. Allah ka kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙara mana arziki da zaman lafiya. Allah ka ƙara mana albarka da zaman lafiya. Allah ka inganta mana tattalin arzikin ƙasar nan tare da zaman lafiya. Allah ka ƙara wa shugabanninmu jajircewa wajen yin abin da ya kamata a lokacin da ya kamata a san da ya kamata. Allah muna roƙonka afuwarka da jin kanka da rahamarka da kake rabawa a cikin wannan wata na Ramadana. Allah ka sa da rabonmu. Allahumma ghfir lana dhunubana, Allahumma ghfir lana dhunubana, Allahumma ghfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwati wa tabi' bainana wa bainahum bil khairati. Rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyyil azim.